Masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara, Asma'u taku, Asma'u gida gida, Asma'u ƙasa ƙasa, Universal Baby Nice ke tare da ku, inda har yanzu muna labarin shi kansa bazawari mai gaskiya da amana, kuma labarin dai yana ta canja salo yana tafiya. Idan na iya tunawa, mun tsaya inda ake ta tarka-tarka har yanzu akan wannan batu, wanda muka ji lokacin da ka ce ka je ka samu mai shari'a.
Masanin shari'a.
Masanin shari'a, wanda kuma kuka yi magana cewa ka so ka kira shi tun a wancan lokaci baka samu wayarsa ba, sai ka kira shi kake gaya masa wannan batu, wanda kake cewa duk mai hankali da tunani da aka gaya mishi wannan abin sai ya tsaya ya rasa yadda zai yi. To me ya ci gaba da faruwa shi masanin shari'a?
Saboda haka da na je na samu shi masanin shari'an nan, sai ke gaya min cewa nake duk ina zayyane masa saboda ina da kusanci da shi, amini na ne ma zan ci. Sai ke ga mun kawai abin da ya fi wannan, kawai ka wuce ka shigar da ƙara. To daman can su ma waɗannan hukuma sun yi suɓudda baka, suna cewa za mu kai ku wata kotu, suka faɗi kotun. To suna faɗa, to kin ga suna jiran idan na kawo wannan kuɗi an je an yi wannan awo. Eh, to da awon nan za su tura kotu. Ko? In sun ga abin da suka gani da shi za su tura kotu. To da ya bani shawara ya ce kawai za ku tsaya kuna ta fama abu ne, kawai ka je ka shigar da ƙara kotu. Kawai tunda tuntuni ita ka ne mata shigar taki kafin ku zo wannan hukuma, kawai ka shigar da ƙara kotu. A gani mai kotu za ta yi. Nan ne za a ji kowa da bayanin kowa. Sun ci to shikenan. Ina gaya mun haka kuwa. Ba yi sati daidai. Sai kawai na wuce
kotu.
Sai na wuce kotu. Sai na je sai na shigar da ƙara. Da na shigar da ƙara aka yi duk wasu abubuwa da ake yi na ƙa'ida. Saboda haka aka sa lokaci, su kuma can suna jira na in je. Sai aka buga mu waya lokacin da yi yaya ba mu ganka ba, zan ce a tun da daman mun rabu, idan wannan kuɗi ba su samu ba da za a je a wannan autu za a je za su kai mu wata kotu. Sai suka ambaci kotun nan da za a kai mu. To ina jin ambaci wannan kotu sai na san cewar akwai wani akwai wani lauje da naɗi.
lauje,
Duba da wancan fa mutumin da ce ina ganin wannan mata tana kaiwa tana kawo a gurin nan. Sai na ce to, sai na je can wani guri sai na shigar da ƙara. Ina shigar da ƙara aka rubuta takarda ta kira, aka je aka bayar, sai ta riƙa guje-guje ta ki karɓar takarda. Aka sake turawa, mai shari'a sake turawa, ta ki karɓa. To an zo daga ita suka ce sai dai a liƙe a garin ƙofar gida. To da aka je tana cikin gidan sai ta ki fitowa. An je aka abu sai ga da ta ga za a liƙa, sai ga shi ta fito. Sai aka ɗauka aka bata. Sai aka bata ta karɓa. Ta gani ga kotun da ake kira. Lokacin zuwa kotu yayi bata zo ba. Aka sake sawa bata zo ba.
Karo na biyu.
Karo na uku sai gashi ta zo. Ko da ke karo na biyu sai ta buga mun waya, tana ganin takardar kotu sai ta ce mun can kuma kotu na riga na je, sai ce ga yanda aka wannan hukuma, eh amma kuma na tafi kaza kaza, ce a shi ina ganin shi ne ya fiye mu. Inda za a jibe ban ƙwarya ki faɗa in faɗa mai shari'a za ta abu. To shikenan lokacin sai Allah ya kawo ta da aka yi mata wannan takarda sai ta zo. Tana zuwa late hours ma ta zo. Kusan a ƙurarren lokaci kamar ba za ta zo ma. Can wajen kusan Bayan azahar sai ga ta tazo.
Mm.
Tana zuwa sai aka ce ai in faɗi ƙarata. Na tashi na faɗi ƙarata, gashi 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 gashi. Alƙali ya ce to me za ki yi, za ki ci da wannan abu da ake ƙararki? Sai ta ce ita waɗannan abubuwa duka da aka yi kaza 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 kaza, duk wani bayanai suna gurin waccan hukuma, ta yi su suna ci gurin waccan hukuma.
Mm.
Saboda haka a tura gurin wannan hukuma a karɓi wannan bayanai, na ta shi ne bayananta. Shikenan mai shari'a sai ce to, sai aka ɗaga. Da aka ɗaga sai aka tafi yajin aiki iri daban-daban a wannan lokacin, aka ta yajin aiki.
Mm.
To ma haƙurci mawadaci. Ina ga miki mun kai wajen kusan shekara 1.5 muna shari'a
Mm.
ta wannan. Yarinya fa tana can. Na hana kowa ya karɓe ta sai abin da doron shari'a yi.
Na gani. Mm.
Saboda haka sai muka abu. Har dai muka dawo kotu.
Mm.
Aka ji ni, aka ji ta. Kotu kai ta tura a karɓo wannan bayani na waccan hukuma da aka yi.
Mm.
Da aka je aka karɓo bayani na hukuma, sai bayanin nan sai suka rubuta cewa a jiki wannan yarinya ta ce wannan yarinya ta wace, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. To kin ga sai eh a bayanansu, tunda kin ga idan misalin ko police station ka je, idan kai sai statement ko ai ana nuna maka a ce ga statement ɗinka, wane ga abin da ya sa hannu ko.
A bayani. Mm. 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 Mm.
To ni duk a jiki ba wani statement ɗina da aka rubuta aka ce cewa wannan sa hannu, kuma natan wannan magana da aka riga aka bi na san cewa to akwai lauci.
Mm.
Saboda haka sai su zo tana bayani, alkali duk da wannan bayani da ta ce a nema na wannan hukuma.
Mm.
Sai alkali, sai mai shari'a ya ce to muna jin bayaninki, yaya aka yi wannan ciki ya abu? Ni ka da na tashi kan ce ni tun da nake da ita babu na faɗa tsawon lokacin da muke har ta kai da aure, na ce shekara 1 da wata 4 muka yi tare da ita.
Mm. Mm.
Ka san idan an yi kuma za a tambayi mutum.
Mm.
Eh, ta ce ta tabbatar da shekara 1 da wani abu. Kuma tun daga wannan shekara ban taɓa babu wata alaƙa wadda ta ba haɗa da ita.
Mm. Ta faɗa haka?
Ta faɗa shekara 1 babu wata alaƙa.
Mm.
Amma wai daga lokacin da aka kawo kuɗin aure wannan sadaki.
Mm. Mm.
To saboda haka wannan ina ganin na kawo sadaki, saboda haka da wannan daman ne amfani da ita.
Shi kuma daga kasa sadakin zuwa auren wata nawa aka
Wata 4 daga kawo sadakin zuwa auren wata 4 ne.
A wata 4 da aka haifi yaron yake.
To kin gani idan wata 4 idan kika kwashe wata 9 kika kwashe abu sai ki gani ai akwai alamar tambaya.
Eh, wata 4 ke ki. Ta tun daga nan.
Eh? Saboda haka aka zo bayani ya ce to ai ga katin shi kankin kansa lokacin da muka je aka je aka wannan test.
Mm.
Da aka yi test ga jet ɗin ranas. Kuma daga test ɗin nan zuwa lokacin da aka kai wannan abu bai fi sati 2 ba tsakani.
Mm.
To a auna a gani da wancan lokaci da aka riga aka abu ga kuma takardar ɗaurin aure ma.
Mm.
Eh?
Mm.
Nake faɗa sai aka ce duk ma bata zo da wannan ba. Saboda haka sai mai shari'a ya ce to ke lokacin da kika samu wannan abu kin masa magana cewar wannan abu ga abin da ya alaka da ta faru da ke da shi?
Mm.
Sai ce a'a. To me yasa? Sai ta duru duru ba ta sake cewa komai ba. Ba abin da ce. To wani alamu da kike gani har na haihuwa da alamun mace idan tana fama abu da kika jikin ta ce ita ba wani alamu da ta ji na haihuwa sai lokacin da naƙuda ta zo mata.
Mm. Ta faɗa.
Saboda haka sai fa mai shari'a ya hau abu. Wani irin raina hankali ne. Wali ya ce ke? A ce cewar mutum ina da ciki har ya kai tsohon kaza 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 sai ma ya tambaye da shi to dakata maganar da ake lokacin da za a ɗaura aure ai kin san kina da juna biyu.
Duk bai ji kuma ba sai ran haihuwa?
Ya ce eh. Kafin a ɗaura aure kin ga masa cewa kina da juna biyu?
Mm.
Ta ce a'a. Kin ga kin kuma misali kin samu juna biyu kin taɓa gaya masa tun da wuce cewar wane al'ada ta ba ban gani ba sakamakon abu da kaza da kaza da kaza da ya faru da kai, kin taɓa gaya masa?
Kuma an samu ƙaruwa ba ake gaya, ai dole sai an faɗa.
Ce a'a. To duk waɗannan alamu na juna da kika ce cewar tun daga wata 1 har a je wata 9 a ce baki taɓa sani ba ciki sai lokacin da za a ce cewa za a haihu sannan kika sani. Ya faɗa yana cewa fajira kaza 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 kaza. Saboda haka aka dawo Sai kuma aka sake wani tambaya, to lokacin da kika ji me ya faru? Sai ce eh, da ta samu wannan bayani ta je gurin likita, likitan nan ita cewar ya auna wannan ɗinta fitsarinta, ita cewar ciki ne da ita wata 7. To daga wata 7 nan wani irin kin taɓa zuwa kin masa magana cewa abu? A'a, me yasa? Babu hujja. Ci wato amma kin sani kin ɗaura aure da ciki, haka ne? Ta amsa cewa eh haka ne.
Mm.
To shine nan ma fa yawo wannan ɗinta, shine kuma da kanta ta riƙa faman bayani cewar ai gashi ta je, ita ma kamar magana da ta bayyana mun cewar ta je gurin likita, wani ya ce cewar zai juyo mata da wannan abu, to wata abba wannan maganar abu likitan ya ba da shawara ga yadda za a yi ba ta yi ba.
Mm. Ta dai fa faɗi wancan magana.
Saboda haka ta faɗi wancan magana.
Ta gaya masa.
Saboda haka sai ta zo sai take cewa ma ai ta je gurin wani idan na ciki. A rubuce ba a proceeding na kotu.
Bokan nan. Eh.
Ta yi bagana an rubuta an kotun cewar ta ci cewar ta je gurin wannan boka, ta je a danna ciki sai ya shekara guda a cikin a gidana sannan ciki ya tashi.
Mm. Mm. Ta yi aman kayanta dai a kotu.
Ta faɗa, ba ta kare ta ba ta faɗa. To ƙarshe dai muka je kotu, kotu ta riga abu ana faman yi a yi a yi a yi. To ƙarshe kotu sai ta hukunci.
Mm.
Da kotu ta a'a na mance miki wani abu guda ɗaya.
To.
Muna cikin wannan kotu ba, sai kawai sai ta garzaya can wannan wata kotu daban.
Mm. Daban kuma?
Ita waccan kotu fa da waɗannan mutane wannan hukuma suka ce za su kai ni can.
Mm.
Sai ga ta garzaya can ta je ta ƙarata.
Ga wannan ƙara.
Ga wannan ƙaras. Tana ƙara ta na je atisaye na dawo. Ina zauna a ƙofar gida sai aka ce aka ce ga takarda. Na ce takardar me? Ina duba aka ce ai ƙarar ka ake.
Amma wa'innan mata naka na gida duk sun san ana ƙaran nan?
Duk waɗannan abubuwa ban gaya musu ba wannan baby nice ko ina ta tafiya duk ina kotu saboda idan na faɗa ba ni da mafita.
Kana ta tafi, kana ta kotu. Kai kaɗai kana eh. Mm.
Kin gane ko?
So kake kai da ka aje ƙarshe tukunna.
Yawa idan na faɗa cewar gashi ba kotu ta riga ta yanke hukunci ba, ba ni da mafita.
Na gane.
Saboda haka sai ni shiru, sai abin da kotu, idan kotu ta tabbatar min yarinya ta wace shikenan. Eh,
Mm. Eh.
kin ga ba ni da wani mafita da zan ce cewar in zo in ce ai ga abu da kaza, za a ce cewa ai ba gaskiya kake ba ko wani abu.
Mm.
Sai kawai na ƙyale mai kotu za ta yi. Sai ta kai ƙara ta. Ina zuwa kotu ranar shari'a. Kin ga ita ta kai ƙara ko?
Mm.
Ita ta kai ƙara ko?
Mm.
Sai bata zo ba ranar. Aka sake komawa zuwa na biyu bata zo ba. Kin ga mai ƙara? Ya ƙara ai kin ga shi kamata ma ya fara zuwa da wuri ko?
Mm.
San bata zo ba. Sai zuwa na uku ma bata zo ba. Sai alƙali ya tura. Sai ka ce to idan wannan karan bata zo ba zai kori shari'a.
Mm.
Ilai yau sai ga ta taso. Tana zuwa sai aka ce me ya ƙarar ki? Sai ce ina ƙararsa ne kan ƴa da muka haihu da shi.
A kotunta.
A kotunta kan ƴa da muka haihu da shi.
Mm.
Saboda haka ya ƙi karɓar ƴa, ƴan nan kuma tana ma gurinsa ya riƙe ta. Tana gurinsa ya riƙe ta, amma ya ƙi karɓar ta.
Mm.
Saboda haka sai mai shari'a sai waiwaye ni sai ce, ka ji abin da take ƙara. Sai na gaya masa cewa wannan magana ba haka ake ba. Sai na gaya masa ni ma bayani na tun daga farko har ƙarshe.
Ka gaya masa kai ma naka.
Na ce kuma na shigar da ƙara a wata kotu, kotun kaza, kotun gari kaza.
Mm. Mm.
Saboda haka sai ce to a yaushe ka shigar da ƙara? Sai na ɗauko takardar shigar da ƙara sai na nuna masa.
Mm.
Sai na ce ga ta. To akan me ka shigar da ƙara? Akan dai wannan matsala cewar ta ce ya ta wace ina neman taimakon wannan kotu ta ba ta ita.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka sai aka ce to a rubuta takarda a tura waccan ita kotu. Shin haka ne wannan ƙara da wannan mutumin yi bayar mai lamba kaza da kaza da kaza akwai ta? Sai aka tura. Tunda kin ga akwai respond da za su bayar.
Mm.
To sai aka ce to a jira respond. Aka ɗauka mana lokaci da zai zama daidai da lokacin da za a kawo wannan respond, wannan takarda.
An kawo. Mm.
Muna zuwa sai aka ce ai an kawo takarda. Da aka kawo takarda muka tashi a kotu. Kotu ta ce cewa eh ta gani. Kuma wannan takarda Ta gamsu an ba ta akwai shari'a akan wannan guri. Saboda haka ba su da dama da za a yi shari'a biyu, laifi akan laifi da a yi shari'a biyu. Babu wani hurumi da za a yi wannan. Saboda haka da a ce ma ko da ƙaramar kotu ce wanda ya fara shigar da ƙara in dai akan abu ne to shi ake kula. Saboda haka wannan magana an rufe ta. A ranar ma da za a rufe ta bata zo ba. Saboda haka ta kaɗa gaba ta tafi. Muka ci gaba da wata shari'a. Sai da muka zo gaba ta cewar alkali za a yanke hukunci yau a ɗaga, a yanke a ɗaga. To ga muke akwai ranas duk fa zuwa kotunan da muke a Sama'u. Kin ga wanda ake ƙara ai shi kamata a ce ina zuwa da wuri. Amma sai kusan bayan sallar azahar take zuwa.
Sai ka gama zaman.
Sai na gama zamana.
Ana ta mai da shari'a ko baya.
Ana ta mai da shari'a baya. Kuma na yi rezin na ga shi wannan mai shari'a cewar ni fa ne ƙara fa, amma mai ƙara ba ta zuwa sai kusan lokaci ya riga ya abu. To dan ga miki ta hauza maza manta dai iri daban-daban. Ƙarshe sai kotu ce to ta riga ta yi hukunci. Ranar da ta yi hukunci cewar wannan yarinya ba ‘yata ba ce.
Kaddara ko ganganci.
Duba da dalilai kaza da dalilai kaza da dalilai kaza, kotu ta yanke hukunci. Kuma idan da wanda bai gamsu da wannan shari'a da aka yi ba, ije ɗaukaka ƙara. To daga wannan lokaci da kotu ta wannan yanke hukunci, saboda haka shi ne na samu dama. Shi ma ban ma gaya wa kowa ba. Saboda haka sai na bari ko za ta yi appeal. Tunda kin ga turmin farko ne. Ko?
Haka.
An mutum zai yi appeal?
Kaka je ka saki kuma.
Yauwa, ka saki maciji ka faɗi cewar a ga abin da ya faru kuma daga baya abu ya zo kuma abin ya canja.
A zo a
Saboda haka sai da aka kwana ɗaya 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 kwana 35 kuma na binkita cewar ko an yi appeal akan wannan kes, aka ce ba wani appeal da aka yi. Kin ga ta yadda da hukunci. Saboda haka daga jin haka sai na je na samu su ɗan uwan babanta. Sai na gaya musu to kaji kaji ga abin da ga abin da aka yi ga abin da aka yi. Saboda haka wannan yarinya su je sa a karɓi wannan yarinya. Dalili da yasa ban gaya musu ba kaji kaji kaji, amma idan kun lura lokacin da aka ce tana wannan fita-fitan da na zo na same ku na gaya muku, na ce na yi mata rufin asirin da ba kowane ɗa namiji ne zai mata ba. To yanzu mun je mun yi shari'a, shari'a ga abin da ta ce, kuma an ba da dama wanda bai gamsu da shari'a ba ya ɗaukaka ƙara. Ba ta ɗaukaka ba, yau gashi kusan kwana 5 kenan ko 8. Saboda haka waje ku abu. Sai suka ce to, na je na samu shi kawun nata wanda muka je wannan hukuma da shi. Na gaya masa ya ce ai shi ba abin da zai iya. Eh? Na zo na samu mai ɗaura mata aure.
Wanda ba a gaya mai ba.
Wanda ba a gaya masa ba. Ashe shi wannan mai ɗaura mata auren akwai matsala makamancin wannan ta taɓa faruwa da ita ashe.
Ita ɗan ma?
Ita ɗin shi ne ta riƙa tsoron a kawo shi.
In an kawo shi gaskiya za ta bayyana.
saboda zai san wancan tsohon laifi ta taɓa yin irin waɗannan abubuwa kamar wannan.
A a a.
Kuma sai na yi rikolin daga lokacin da na je na gabatar da kaina da shi da ɗan uwansa. Akwai wata alamu da suka nuna min na san cewar misalin akwai wani alama, akwai wani
Amma dai baka fahimta ba lokacin?
Duka ban fahimta ba, sai yanzu nake ɗauko wannan hoton.
Abin kake da sakawa.
Eh, saboda na je na ce wance eh kaza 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 kaza, na ganta ina faman kaza kaza kaza, suka ce sai ɗaya to.
Kawai haka yake.
Haka ce. Kuma lokuta da dama tana faman zari, tana faman tunanin ko ina irin binciken nan akan abubuwanta da sauransu. Ni kuma abin da na ɗauka kawai na riga na tambayi abokina ya ce min halayyarta wallahi ba matsala. Kuma duk wannan nema babu wani wanda ya taɓa gamin ga matsalarta. Ashe akwai cakwakiya ba ma wannan a kaina ita ce ta farko ba, saboda munafunci irin na mutane. Ba taɓa gamin ba.
Au, ta taɓa yin wani auren da haka?
Ba aure ba ne. Wato ko akan hanya na kan hanyas.
Abin da
A yi a watsar da shi.
Inna lillahi wa inna.
A yi a watsar da shi.
Kafin auren ta ke.
Eh, saboda haka sai ko ta na gawa shi kawun sai kawun na ce to. Su da yanzu shi wallahi ba abin da zai iya fama ba. To shikenan. Sai na je kotu. Shi alƙali na ce to ina neman a bani kofin shari'a. Eh?
Tun daga farko in ajiye shi for record purpose. Na karɓa na ajiye abina. Na ce to ina neman kuma daga baya kotu aka ban shawara in je in nemi kotu ta maida ta kira ta ba ta ita a gaban kotu.
A gaban kotu.
A gaban kotu. Saboda haka da ne wannan sai shi wannan alƙalin ce shi ba zai wannan ba. Mai shari'a sai ce shi ya riga ya yi wannan hukunci. Kuma in ga miki Asma'u ba muna fa wannan kotun fa. Ni na san abubuwan da nake fama abu kafin a yanke hukunci a wajen fa duk lokacin da na tashi cikin dare zan tashi sai mafarki shi gashi mai yanke hukuncin. Ina cewa ba yadda zan yi ni wannan abu fa shi zan yi.
Shi mai kyau.
Eh, ba abin da zan wajen kusan sau uku. Ina cewa ya zan yi abin da hukuncin ya dace yi ne shi zan yi. Kafin ba a yi wannan hukuncin. Amma ban ga kowa ba. Amma da Allah ya ikonsa duk da wannan sato ka sakatsin shiga fita Allah ya ikonsa aka wannan hukunci.
To ga hukunci ya zo ga lokaci ya dora. Masu sauraro dai a tara dai a dakata a kuma jira ma shiri na gaba.